Idan laifin ya shafi haƙƙi na wani mutum, misali, ba Allah ya hana sata ba? Sata nan kuma dukiyar wani ci. To sharuɗan nan guda huɗu: tubas daga sata dan Allah, sannan mutum ya yi alkawali cewa daga yau ya daina sata, sannan na uku mutum ya rinka nadamar cewa abin da ya ada, sannan kuma na gaba ya wa Allah alkawalin ba zai ƙara yi ba. Sharaɗi na biyar shine cewa mutanen nan da haƙƙin yake kansu ya yi ƙoƙarin ya mai da haƙƙi a kansu, ya mai da musu kayansu. In babu, to ya yi tahalluli, bi ma'ana ya nemi su yafe mishi ko ya nemi su jinkirta mishi. In dai haƙƙin mutane ne ya haɗu da saɓon Ubangiji, to bayan an tuba dole sai an samu wannan shi ma. Ina ba ta fahimta. To wannan shine tuban da Allah ta'ala yake karɓa. Idan mutum ya cika wannan sharuɗa a laifin da yake sai daina, kuma sai dawo yake ayyuka na gari, zunuban ba shafe su ake ba, lissafa su ake sai a maida su lada a gobe kiyama. Haka Allah ya ce, illa man taba wa amana wa amila salihan, sai ce mi fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wanda ya tuba, tuba na gaskiya, ya aiki na gari, Allah ta'ala ce yubaddilu, tabdil Allah yake canza zunuban yake su koma lada, ba shafe su ake ba.